Jama'a sannunku, ni ne Bello Wang, kuma ina muku gaisuwa daga nan birnin Beijing. A kwanakin baya wani abokina ya buga min waya daga Kano, inda ya ce bisa abin da ya gani mutanen Kano wasu suna sanye da marufin baki da hanci a kan titi, yayin da wasu ba su sanyawa. Kun san a nan ƙasar Sin mun samu sauƙi sosai wajen shawo kan yanayin yaduwar cutar COVID-19. Ko har yanzu mutanen ƙasar Sin suna ci gaba da sanye da marufin baki da hanci? To bari mu je mu duba. Yanzu ina gefen titi, za ku iya ganin dukkan mutanen da suke wucewa suna sanye da marufin baki da hanci. Babu wanda da bai sanye da marufin baki da hanci ba. Yanzu ina wajen ƙofar wata kasuwa, za ku iya ganin dukkan mutanen da suka fitowa daga kasuwa suna sanye da marufi baki da hanci. Ba wanda da bai sanye da wannan ba. 戴口罩对于防护这个疫情有什么作用？
有直接关系啊，因为现在这个传播主要是针对于飞沫嘛，我觉得呀，你这个是直接的最阻断这个疫情的一个最主要的一个传播手段。
那您平时都是什么时候会戴口罩？
户外的时候，啊，只要出来就戴口罩。
Gashi mutanen da ke shigowa bus su ma dukansu kowannensu na sanye da marufin baki da hanci. Banda wannan kuma ina so in nuna muku wani bidiyo, ku duba yadda likitocin ƙasar Sin suka yi ƙoƙarin kare kansu. Wannan likita na daga cikin likitoci fiye da 40,000 da aka tura ma lardin Hubei, inda yanayin yaduwar cutar COVID-19 ya fi tsanani a nan ƙasar Sin, don taimakawa aikin jinyar masu kamuwa da cutar COVID-19 a can. Kun ga yadda take shiri kafin ta shiga dakuna da majiyata suke zama, inda ta sanya tufafin kariya guda biyu da marufin baki da hanci guda biyu, da hular kariya guda uku, da safar hannu na roba guda biyu, da safar kare ƙafa guda uku, gami da tabarau na ba da kariya. Ta wannan mataki na kariya, an tabbatar da lafiyar likitocin da aka tura zuwa lardin Hubei. Cikin waɗannan likitoci fiye da 40,000 ba wanda ya kamu da cutar. Sai dai ita likitar ta sanya kayayyakin kariya da yawa ne domin za ta kula da majiyata. Mu ma sai mu sanya marufin baki da hanci, hakan zai iya biyan bukatunmu na kare kai a zaman yau da kullum. To, ta wannan bidiyo ina so in nuna muku cewa ta hanyar ɗaukar matakan kandagarki masu dacewa za mu iya kare kanmu daga cutar COVID-19. Don haka bari mu yi ƙoƙarin ɗaukar matakai masu dacewa kamar yadda Sinawa suke yi, mu yi ƙoƙarin kare kanmu da kuma iyalanmu daga cutar. Da fatan Allah ya kiyaye mu. Amin.